Alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa ya wuni lafiya, Allah ya sa haka, amin. Barkanmu da dare. To gaskiya yan nasiha ce ta taho da ni yau. Dan Allah jama'a ƙasanmu Najeriya, ku rage raki, ku rage mita wasu daga ciki. Yanzu kuna ta wasunku suna ta mita wai sanyi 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 ake. Ina laifin ma ku ce kuna mitar abin da za a kai baki? Amma sanyi kuna sanyi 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 da ƙura da hazo kuka ce, to duk da ba haka ba. Saboda yanzu ni duk duniyan nan ban taɓa ganin inda Allah ya ba su ni'imomi masu kyau kamar Afirka ba. Saboda a Afirka ne lokacin da ake ruwan sama daban, watannin da ake yin sa daban, watannin da ake yin zafi daban, watannin da ake yin sanyi daban. To mu yanzu a nan Turai, yanzu kuna kukan sanyi. To mu yanzu sanyin ake har da ƙanƙara, kuma a cikin sanyin Allah yake zubo da ruwan sama. Ita kuma haka Allah ya halicci ƙasar. Haka in zafi ya zo ana azumi, jama'a gida muna jin kuna ta raki zafi, azumin ya yi wahala ya mai. To nan ma kuma nan ma mu ce mai muna yin sahur ƙarfe 2 na dare zuwa ƙarfe 3 mun yi sallah asuba. Ba za mu ƙara kai wani a bakinmu ba sai ƙarfe 10 na dare, wani zubin ma har 11 shaura. Wasu fa iya awa 2 ne baki yake buɗe, wasu iya awa 3 ne baki yake buɗe, rago da azumi ake. Kuma a nan ne inda ka sha ruwa yanzu yanzu ka sha ruwa cikin ikon Allah kan ka motsa daga wajen, in dai za ku zauna irin kuna aiki hira da abokanka a wajen za ku ƙara yin sahur. Saboda ita Turai ga baki ɗaya ba ta da wani lokaci, a wannan lokacin wai shi ake sanyi, wannan lokacin ake zafi, wani kurin a lokaci yanzu ana yin zafi. Za ku dinga ganin wasu koda a Turai da jaka haka a bayan su kome wani ba wasu ba abin da yake cikin jakan nan fa sai rigar sanyi sai wasu karikici haka. Saboda duk zafin da ake a Turai, kakka fita da kayan jikin nan naka na zafi da kasa wai ya zama na wai su kaɗai za su yi ma garkuwa. Saboda kana fita bayan awanni yanzu yanzu gari za ka ji ya canza, sanyi ake. Gari ya rikice da sanyi. To amma Najeriya lokacin sanyi daban, lokacin zafi daban, lokacin ruwan sama daban. Azumin da ake a Najeriya awa nawa yake? Awa nawa yake? Amma haka za ka dinga jin al'umma suna ta raki, suna ta mita. Dan Allah mu rage mita. Dan Allah mu rage mita. Billahi azimu. Billahi azimu. Allah babu inda ni dai na gani a duniyan nan inda Allah ya yi mata arziki ta kowane yanayi kamar Najeriya, sai dai kurin abu guda ɗaya ne, arzikin shugabanni na gari shine ba mu samu ba har yanzu. Amma tun daga ƙasar ma ga baki ɗayanta, duk abin da ka shuka a cikin Najeriya fa ya fito. To yanzu a nan Turai akwai ƙasashen da su babu ma rana. Akwai yanzu Australia, su kuma zafi suke fama da shi, tsabar zafi kurin gari yake kama da wuta. Su kuma su ce me? Amma mu kuwa ɗan wani abu ƙalilan lokaci kaɗan ne fa. Sanyin watanni ne, haka zafin watanni ne, haka ruwan watanni ne, amma mun da a lokaci da ake waɗannan. Ya kamata dan girman Allah a daina raki akan wani mu da ya kamata da abin da alhamdulillah da ma abin da muke yawaita faɗa kenan. Da duk sun fiye mana wannan surutun sanyi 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 ɗin. A cikin wannan sanyin mu da ake a nan har da ƙanƙara da kuma ruwan sama baya hana mu fita, baya ma hana mu duk abubuwan da za mu yi. Me yasa haka muka zo muka ga ƙasar tsawon shekara nawa? Gashi nan kuma Allah ya bamu da ranmu da lafiyarmu. Kuma ni maganin sanyi zan ba ku maganin sanyi. Kun san menene maganin sanyi? Duk wannan kima kayan rigar sanyi da kake yi a dai ta nan gida fa, ba wai ta nan ba, don a nan ake sanya. Can dai ƙura da hazo ne.
Kuma wannan sanyin da kake cewa ana yi, bari in baka maganinsa. Ka je ka samu ɗumamen tuwonka ko sabon tuwonka ko dai abinci cikin ka yi nauyi, ka ɗauki ruwa ka je ka yi wanka. Wannan wutar da ake raɓa ake kunna wai maganin sanyi menene, in dai har baka ci ka ƙoshi ba, wannan wutar ba abin da za ta yi ma. Ƙarƙari ka ji ɗumin a wajen, kana tashi za ka ji sanyin ya dawo. Amma ga maganin sanyi, ka kunna wutar, ka samu abincinka ka ci mai nauyi, ka ɗauki ruwa ka je ka yi wanka, ka fito ka zo ka raɓi wutar. 'Yan sakanni za ka fara cewa kai wannan zafi, a fitar da wutar, zafi ya yi yawa. Kurin abinci, gidan nan abinci, abinci shine, amma ba a dinga kukan wani abu ɗan ƙalilan ba. Don Allah mu rage, don Allah mu rage jama'a, mu rage kukan sanyin nan, mu rage kukan sanyi haka, mu rage duk wani yanayi da ya zo mana a ƙasar nan, mu rage mita a kansa, mu rage mita. Wasu suna nan a nan Turai ba rana, wasu su kuma ko da yaushe duhu ne, wasu kuma ko da yaushe ƙanƙara ce. Su kuma su ce me? Dan Allah. A ƙarshe ina roƙon Allah ya ƙara kare ƙasarmu Najeriya da dukkanin ƙasashen musulmai. Allah ta'ala ya taimaki al'ummar Najeriya da al'ummar jihar Kano. Allah ta'ala da dukkanin jihohin Najeriya, musulmansu da kafiransu, Allah ya ba mu zaman lafiya. Allah ka gyara zukatanmu tsakaninmu da kai. Allah ka shiryar da shugabanninmu. Allah ka taimaki malamanmu. Allah ka ƙara musu lafiya da zaman lafiya. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. Sannan kuma ina ƙara jaddadawa jama'a, don Allah mu guji mita akan waɗannan abubuwa. Ina kuma roƙon Allah ya ƙara shiryar da mu, ya gyara zukatanmu tsakaninmu da shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalatu wassalamu alaika ya ɗariƙal hubbi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.